Taimaka ma 'yan uwanmu. To wannan shine duk wani mai ilimi, duk wata boko da kaje kai, in dai ba a bisa kan wannan hanya ka sashi ba na taimaka ma al'ummarka, banza ne. Duk wani digiri da zaka ɗauka, kuma duk wani malumtaka da zaka yi, in ba zaka ka ba ne ka sauya al'ummarka, to shi ma banza ne. Saboda duk in kaga ana ɓanna a cikin al'umma kai shiru ka ƙyale, da ilimin ka da sanin ka, ina ya amfani? Manzon Allah ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhaful iman", kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka mu je a gurguje. Bato na yaƙi iya na a Benin da helicopter wanda a cikin shi ne suke kawo musu abinci su riƙa jeho musu. Sun san inda suke gamuwa, suna waya, kuma akwai abakansu da suke taimaka musu ko a cikin 'yan siyasa. Na gaya muku, 'yan siyasa da kuke gani waɗannan, kaga mutum ya sha katuwar gari da 'yan ciki, ya sha hula, ashe katon ɗan ta'adda ne, shine babban terrorist. Tare suke aiki. Kamar yadda na ce, haraka ta Bello Turji, inda an so a ka ƙarshen ta, da ta yaushe aka ƙarshen ta, duka da hannun 'yan siyasa a ciki, walakantattu kawai. To yanzu bayan hakan ga Michael Langley ya zo da ya ji ya ga Christopher Musa, ya jinjina ma sai yawo, ya jinjina ma Christopher Musa da matsayin shi na shugaba na runduna ta sai yawo wanda suke so su je su kai ma Nijar hari. To kun ga a lokacin nan can baya na ce Christopher ya tafi Nijar, abin ya yi kyau don su je su yi haɗaka a wannan. To a yanzu ina da ɗarɗar da wannan al'amari na Tinubu da shi da Christopher. Dan haka shi yasa na huto. Kamar ai a kullum akwai responsibility wanda ke saman kanka, akwai responsibility. Mu abin da muke amfani da shi zahiri shine umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. An umurce mu ne mu yi amfani da zahiri, abin da ke gaban idanmu, amma batsini kuma sai a bar ma Ubangiji subhanahu wataala. Amma duk a lokacin kuma da muka gane wani abu zai cuce mu, sai mu huto mu yi bayani. Wancan zahiri na gani a lokacin Tinubu ana zanga-zanga, iya so ya zo ya kawo ya ce ƙarshen abin kaza kaza. A lokacin da Christopher zo kuma ya yi consider da ni na yi kira, sai na yi tsammani na ce to wa'annan mutane tana wa voilà voilà, sun ji wa'annan kiraye kiraye sun tahi. To amma yanzu tun da na ga Langley ya zo Najeriya, to don haka AES, musamman ƙasashen AES, ina gargaɗin ku, ku kiyaye, ku yi taka tsantsan da Najeriya. Lakurawa Amurka da Faranshi suka turo su nan wannan guri na Sokoto da Zamfarakin nan da Kebikin nan, waɗannan guraren da suka turo su su riƙa kai hari Niger ko su riƙa kai hari cikin ƙasashen AES. Ana nan yanzu ana nurirkin su ne, ana nan ana ba su training a waɗannan gurare na Najeriya. Kuma ba yanda za a yi a shigo cikin Najeriya ba da sanin su waɗanda suke faɗa a jibi a Najeriya, zai wahala. To Tinubu iya tsoron Amurka saboda mi? Saboda har yanzu iya da case a Amerika. Ko lokacin da aka zo taron Majalisar Ɗinkin Duniya, dan mi bai zo ba? Ai iya da case a yanzu haka a nan Amerika. Ba na ce ba zan dawo sai na dora sai mun shiga kahol wando. Ai na ce muku zan dawo da su da su Alassane Ouattara da duk masu kama AES matsala, sai mun shiga kahol wando guda da ni da su. Na gaya muku. To yanzu ne na ce muku ai magana ta Lakurawa da su Tinubu, zan dawo, za mu shiga kahol wando. Mun fara shiga kenan. Zan binciko abubuwa. Wani lauya a jiya na Najeriya ne, na tura shi a cikin Hausar mu TV, na Ingilishi ne, amma ina so in san samu ne Kabiru ka datso wata gaba inda yake magana yanda lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, sai ka jefa shi a ciki. Inda aka yi juyin mulki a Niger, lokacin nan an yi juyin mulki a Niger, kawai akwai wannan gata da suna Kamala Harris, walakantacciya wadda Trump ya fatke ta. To ta kiraye shi, ina ga Tinubu, haka lauyan ya faɗi, ya ce tana cewa to wai kakane harkar nan ya kamata sai dai ta yi wani abu fa a game da wannan al'amari na wannan AES kin, ya kamata ka a bar wa'annan mutane fa su yi abin ne, su yi révolte, ka a bar su su tsere. Kamala Harris fa, kun ji fa, arniya. To amma yanzu tunda Trump ya fatke ta, to yanzu ana nan shikenan. A lokacin nan ne wannan runduna ta Faranshi, ai ils étaient en communication da France da ita da America. America sun janye rundunar su ne daga Yamai dan dai ka a ce wani wane ne suka tsere, su fansanke za a ƙyale su. Ai lokacin nan da aka ce a kori Faranshi da muka hutu, na ce America ku yi shiru a yanzu hal mu kare da Faranshi, saboda on peut pas attraper deux lièvres à la fois, ba a iya kama zomo biyu a gami guda. Na ce mu kan ba ce muke da ilimi, muna ta tahiya da ilimi ne, kuma duk abin da muka gani da ilimi muke tahiya. Wani abu in bai kai ba lokacin mu taba shi ban mu tabawa, sai mu ƙyale, saboda akwai manufa, akwai abin da yasa, akwai dalili. Duk wani abin da kuka ban taba ba, akwai dalili. Da haka ku gane ni, akwai ababe da za mu gan su ƴan uwa su ta kira na, ai kaza buka dan mi baka magana saman kaza. A'a, ni na san abin da nake. Dan haka ku bibiye mu, duk abin da zai cutar da mu tabbas kan wani ya fito ya magana, ni zan muku magana shi. Wannan duka 'yan Nijar za su shaida da wannan. Dan haka duk abin da kuka bai ba magana, to ƙarshen ta kawai ban ga wani barazanar shi ba ne.
To, ko da na faɗa abu a can, in dai na ga kuma hallo akwai kuskure ko abin zai iya cutar mu, ba wai zan tsaya ba sama bakana in ce eh to tana ko na kuskure a gare shi zan dawo dan saboda na yi kuskure kenan a gyara, ka aje abu wannan kuskure aje a faɗa cikin kuma wani abu na jarabawa. To, suka Kamala ta kiraye shi, aka ce to ya kaza kaza, ya kamata waɗannan AES kin aje a tarwatsa su. To don haka aka turo Langley da sauransu su zo su yi zancen demokrasiya da saura. A lokacin da Langley ma zo da waccan Victoria Nuland, wadda ita dama wata babbar annamimiya ce mai son yaƙi ce a duniya, ko a nan Amerika an tabbatar da wannan, ba yau ba suke abin ne duka abin Ukraine kenan da komi, duk wani harka da kuka sani yawanci akwai hannunta a nan Amerika. Ita na santa, na san ina da wannan kinta, ina da labarin ta komai da komai cikakke. Eh, to don haka a lokacin da suka zo suka fara cewa a aka nace ga abin da za su ce muku, daga sun fara wannan ku kore su. Suna fara wannan kwa ƴan CNSP suka kore su, kuma na tashi kowa a Nijar ya shaida wannan, nace maza maza ku kore su, babu wani waye waye. To a yanzu haka maza mu yi hankali da waɗannan su Tinubu, su Talon. Talon bato iya can an kana navire de guerre iya nan Benin a yanzu haka. Navire iya nan da hélicoptère waɗanda masu kawo musu kaya za su riƙa musu livraison, su 'yan lakurawan. Waɗannan lakurawan ai daman duka su suka yi former kin su, suka yi créer kin, c'est les recrues en français, shine ake cewa Lakurawa. To yanzu ba Lakurawa ba sunansu, la Faransawa sunansu, Faransawa waɗannan su ne Faransawa, ba Lakurawa ba, la Faransawa ne suke wannan. 'Yan Faranshi ne suka yi wannan kinsu, suka ba su wannan da Larabawa waɗanda suke tafiya da su. Akwai Laraba da yawa waɗanda ko daga cikin ƙasashe na Maghreb kinan da nake cewa mu hankali da su. Morocco kun gani yanda a can ne commandement kinsu yake da sauransu, na su Michael Langley kin da sauransu. In kuka ɗauka can ne Michael Langley yawanci duka fief kinsu Maroc ne a nan. To in kuka ɗauka yanzu waɗannan gashi da suna Maroc kin nan, kar ku ga wani waye, duka suna na haraka ta sana'a, za su ba mu Atlantic, za su ba mu kan mu sakankance da su. Ni dai ina ƙara ma 'yan uwanmu, musamman 'yan CNSP, ina ƙara musu wannan dai kwa, ina ba su conseil mu yi taka tsantsan, mu san irin tahiyar da za mu yi da Larabawan nan. Wallahi Allah, Morocco nan da ita da Algeria duka shege ɗarin ce. Algeria lalle akwai gine-ginen asibiti, akwai projet diya za su yi a Damagaran, za su yi a ina ne, za su yi a ina ne, wannan le complexe pétrochimique là akwai duka suna da intérêt kinsu, mais il faut qu'on soit clair avec eux. Na ce muku harka ta diplomatie ko kuma en politique y a pas de philanthropie, babu wani abin tausayi. Kuma prix palo za mu riƙa fitowa mu gaya musu wayannan ababe ko wannan babu ruwanmu da wani mai. Amma katsalandan da suke yi ko a Mali amine ne, ba da saboda intérêt ba ne na Taoudeni wannan pétrole kin, na gaya muku saboda shi ne. Su suna so su kama Mali matsala, amma a Niger suna so su wannan. Kuma a Niger ma akwai suna da intérêt da yawa, tunda akwai wannan bloc kin na Kafura da sauransu waɗanda tare da su dai za a yi aiki da sauransu kwa. To dole Laraba nan babu ruwansu ha, intérêt ne. Dan haka ban ce ba wai mu rompre relation da ko Maroc ko kuma Algeria, a'a, me mu san da za mu tafi da su, sai mu yi taka tsantsan, wallahi sai mu yi taka. Shi kullum yasa ina ƙara jaddada akwai abubuwa a dunkule nake jefa su, me ina jin Marocain, ina jin les Algériens, ina bibiyar su. Akwai diya proche de leur gouvernement wanda je suis en contact avec eux. Abinda akwai abubuwan da nace a yanar gizo ni ban fasa shi, ban magana, amma dai kawai abin da nake faɗi ma 'yan CNSP kuma na san sun sani sarai, wa'annan ƙasashe na Laraba mu yi taka tsantsan da su, Maroc da Algeria da Libya nan. Kar su riƙa zawa dan sun zo dan ko da dariya ko da wani mai a zo ga ƴan uwanmu ne da suke ba su wahala a gida, a ƙasashen su wanda ake kaskanta su. Shi yasa nake cewa ku kama ma CNSP, duk wanda suke wannan wani ƙasashen Laraba, DCP za ku dawo gida. Ba ma fatan ku je saboda da gadin 'yan tsaki da sauransu, ku je ana walakanta ku ana muku, banna san shi. Ina son Allah ya kawo kwanciyar hankali, kuma ku kama yaƙi bai ƙare ba. In al'amuran mu suka ci gaba nan da 'yan shekaru, ba wani ko an ce ka je Libya ko na Algeria a walakanta ka, ba za ka je ba. Ba an ana ganin 'yan uwan nan ba ne a ƙasashen su suke rena musu Laraba. Yau in ƙasashen mu arzikin mu ya bunƙasa da saura, suna ganin mu bil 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 ko ina. Akwai wani Balarabe da zai zo ce maka hartan ko ce maka miskin? Mu ne za mu ba kanmu daraja in ya so a darajanta mu. Kuma daraja daga sama take fara, shugabannin su ne za su tashi su kimanta kansu, su kimanta ƙasar su a bisa kan diplomasiya, a bisa kan komai. 'Yan ƙasar ku ba za a rena su ba. To Allah sa mu dace. Don haka kenan wannan shine magana a game da shi Tinubu, correspondence da suke yi. Kun gane ko? Tau. Donc Michael Langley Da suka zo aka kore su daga Niger. Yanzu Talon wannan batokin da ba gashi ba ma a Télé Sahel an sa abin da suka zo tarmac su da aka nuno, gashi nan les avions da suka tashi daga can Abidjan suka tayi suka abin ne Benin, aka je aka kai musu kayan yaƙi da sauransu dan aje a yi ataken Niger. Da shi wancan wane ne ake cewa Jean Marie Vokel ko wane ne, an sa shi a cikin Télé Sahel. Da wancan wane ne, De Blasio ke ko Glizo ke ko wace ce, autant pour moi, me ake ce mishi, waye waye, Thomas wani Glizo ko waye waye, wannan l'espion la wanda shi yanzu ya tafi Turki, kuma yanzu agent ne wanda ake utiliser dan ya ta yanzu su riƙa espionner duka ƙasashen da muke alaka da su kamar su Turki, dan Iran ba za ta ɗaga musu kafa ba. To mu da muke da Iran, muke da Turki, muke da Rasha, horan shi mi su je su yi ta mobilisation kinsu da su da America. Hegemonie américaine da wannan occidental kin nan ta zo ƙarshe ne, ta zo ƙarshe yanzu. Kuma yanzu Trump shi zai ƙara achever kinsu, il va les enterrer. Trump tunda c'est quelqu'un qui est imprévisible, kamar yadda na gaya muku. Il faut pas aller vite en besogne par rapport à Trump. C'est quelqu'un qui est très invisible. On est imprévisible, sorry. Il est imprévisible. Baka iya kace ga abin da Trump zai faɗi, tunda c'est quelqu'un qui ment de trop. Mutum ne wanda vraiment makareci ne. Wannan duka siyasa ce, zai tsaye da gyar, zai tsaye da waye, ƙarya ce. Ya zai iya tsaye da wani gyarkin wani Palestine ko wani Ukraine an 24, ba ƙarya ba ce. To dan haka mu kula da kyau. Amma Trump zai kawo musu cikas, musamman 'yan Europe da Faranshi da sauransu. Wannan ni na san Trump sai ya kawo musu cikas, zai kawo musu cikas. Wannan ta yi kyau a nan. To kun gani, Tinubu déjà shi wancan lauyan ya kawo iya da case da shi da wannan gashi da suna suna bibiye shi bisa kan harkar drug.